Shi mai girma gwamna fa mutum ne ɗan adam, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. Dole yana buƙatar ɓangarora da yawa ya samu mataimaka wanda za su taimaka mashi ɓangarora da yawa inda hannun shi bai iya kaiwa su kai. Kantomomi suna da rawa da suke takawa sosai game da abin da ya shafi matsalar tsaro. Domin na sani cewa insha Allah wannan kujera, musamman idan aka ba mu ita, za mu taka rawa sosai, kuma za mu hito babu dare babu rana wurin ganin mun kare dukiya da rayukan al'umma, kuma iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa wannan gari na Gusau ya samu tsaro kuma an samu aminci, wurin ganin cewa a wannan gari na Gusau ya shiga tsara da sauran.
Ba haɗin gwiwa da Bahasan Online TV, inda za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, wato Honorable Musa Bala Kantin Sauki. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa, barka da.
A 'yan kwanakin da suka gabata, a gwamnatin jihar Zamfara ko mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda ya gabatar da mukamai ga kwamishinoni da kuma rantsar da su. Ya kake ganin wannan zaɓe, ko in ce ya kake ganin wannan rantsuwar da aka yi ma wannan kwamishinoni kuma har sun fara aiki?
To alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama ta a wannan tattaunawa da za mu yi. Kamar yadda kace, abin da ya shahi kwamishinoni da mai girma gwamna ya yi, a kayan ludayi ne wanda zai gwada ma al'umma cewa lalle tabbas wannan gwamnati aiki ta zo yi. Domin a kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idan Allah subhanahu wataala yana son shugaba da a yayi abu mai kyau ga al'umma, to zai ba shi magoya baya ko kuma abokan aiki na gari. Idan kuma an nuhi a jarabi shugaba da aka san haka, sai a ba shi magoya baya inda sai a hankali. To ga dukkan alama a kwamishinonin da mai girma gwamna ya rantsar, a kwamishinoni ne waɗanda insha Allahu a 'yan manuniya tana nuna cewa an ɗauko wanda suka dace, wanda suka cancanta, ganin cewa a wannan jiha ta samu tsira daga a halin take ciki, tun daga abin da ya shahi rashin tsaro, tattalin arziki da matsaloli da yawa da wannan jiha take fama da su. Domin idan ka auna a wa'annan kwamishinoni kamar irin su Malam Wadatau Madawaki, a kowa ya sani cewa mutum ne wanda jajirtacce ne, wanda ko yaushe tunanin shi ya za a iya taimaki al'umma kuma ya za a yi al'umma ta su ci gaba, musamman ga abin da ya shafi ɓangaren da ya ƙwarewa, ɓangaren ilimi. Kowa ya san irin rawar da Malam Wadatau ya taka lokacin da yana UBE ta ƙasa, kama daga tun ma lokacin da yana malamin makaranta, tun daga zuwa firamare har zuwa sakandare da sauransu. Kowa ya san irin rawar da ya taka game da abin da ya shafi ilimi. Kuma kowa ya sani cewa yana da ƙuduri mai kyau game da abin da ya shafi Zamfara ta kowane ɓangare ma, ba ɓangaren ilimi kawai ba. Kuma sai gashi an ga mai girma gwamna ya ɗauki harkar ilimi gaba ɗai ya miƙa mashi, wanda mutane suna da kyakkyawan zaton cewa insha Allahu ilimi zai farfaɗo daga dogon sumar da ya yi, domin kowa ya sani game da abin da ya shafi ilimi Zamfara ita ce baya gaba ɗaya. Muna yi musu fatan alkhairi. Idan ka auna akwai irin su kogunan Maru, wanda an ɗauke shi an bashi kwamishina na kasuwanci, wanda kowa ya sani har yau waje game da abin da ya shafi kasuwanci Zamfara har yau waje ita ce baya, ita ce Z, kuma ita ce baya ga duka abin da ya shafi ɓangarora da yawa. Ɓangaren kasuwanci muna sa ran insha Allah kogunan Maru shi ma zai taka rawa sosai. Ga irin su Yandi, an ɗauki local government an bashi, wanda kowa ya sani shi ma jajirtaccen mutum ne, kuma wannan tahiya ya ba da gudunmawa sosai cikin taurin kafa wannan gwamnati. Akwai ire-iren su na Ƙaura da sauransu, wanda duka an ɗauki muƙaman nan an ba kowa daidai matsayi ne da kuma inda ya karanta, a irin su Abdulmalik Gajam da sauransu, waɗanda duka wurare ne aka ba su waɗanda suke da ƙwarewa wannan ɓangaren, domin a abu ne wanda ake buƙatar a kowa a aje shi ɓangare ne domin ya taka rawar da ake tunanin cewa insha Allahu za a samu abin da ake buƙata. Saboda haka muna yi ma mai girma gwamna fata alkhairi da su da wannan kwamishinoni nashi 'yan majalisa tai. Allah ka taimake su, kuma Allah ka riƙe hannunsu, Allah ka riƙo da hannunsu, Allah ka ba su ikon kai Zamfara gaci insha Allah.
Na'am. Akwai ɓangaren ayyuka. Idan muka dawo ɓangaren ayyuka na ci gaban jiha. Mai girma gwamna Dauda ya ƙaddamar da ba da kwangilar tituna, kuma har an riga an ƙaddamar kuma an fara.
Ya kake ganin wannan?
To, wannan abu ne wanda shi ma abu ne mai kyau, wanda kowa ya sani a gwamnatocin da suka wuce, a musamman wannan gwamnati da ta wuce ba da daɗewa ba, gwamnati ce wadda sai dai a ji cewa za a yi abu ga baki. Ko yaushe shugaba zai shiga gidan rediyo ko gidan talabijin zai ce za a yi kaza, amma mutane za su zura ido su yi ta ganin a kazan nan da aka ce za a yi, yaushe za a yi shi. Za a ɗauki wata ɗaya, wata biyu, mutane suna ta sa ido su ga yaushe za a kaza, amma sai ya zama cewa kaga abun nan an buge shekaru ba a yi shi ba. Wanda mutanen Zamfara har kunnuwansu sun saba da jin maganganu na shugabanni na cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ba za a yi ba. To amma sai gashi mai girma gwamna a daga shigowar shi yau wata 2 cikin na uku, gashi ya zo ya kaddamar da aikin hanya ranar Juma'a, shekaran jiya ranar Alhamis, kuma gashi an fara aiki a jiya Juma'a. Kaga wannan ala yau an fara aiki jiya Alhamis. Kaga wannan alama ce wadda za ta nuna ma mutanen jihar Zamfara cewa lalle tabbas kyakkyawan zaton da mutanen jihar Zamfara suke da shi na cewa lalle an zaɓi matashin dattijo a Dr. Dauda Lawal Dare, wanda mai haɗi ne da cikawa, lalle tabbas mutanen jihar Zamfara sun ga alama. Domin in ka auna tun daga abin da ya shafi matsalar ruwa, a bai kai sati guda ofis ba sai da ya zagaya gidan ruwa ya ga halin da matsalar gidan ruwa take ciki, kuma ana nan ana ɗaukar matakai. Da wanga airport da an kai ta ƙarya cewa an yi airport jirgi tashi ɗaya zai yi, an ka ce an kashe kusan biliyan 5 da wani abu kuma biliyan 6, wanda mai girma gwamna ya zagaya ka gani cewa ya ce abin da aka kashe ma bai kai miliyan 200 ba. Insha Allah muna da kyakkyawan zaton cewa wannan gwamnati gwamnati ce ta dattako, kuma duk abin da ka ji mai girma gwamna ya ce za a yi, za a yi da izinin Allah da kuma taimakon wa'annan 'yan majalisa da aka samu sabbi, wa'annan muna musu kyakkyawan zato cewa insha Allah su ma ci gaban jihar Zamfara shine yake gaban su.
A 'yan kwanakin da suka gabata, a can bai wuce sati 2 ba zuwa sati 1, an ga cewa ana ta yawo da wani list na sunayen kan zance na sunayen kantomomi na ƙananan hukumomi, wanda daga baya kuma wasu suka hito suna cewa waɗannan list ɗin da aka yawo da shi akwai musamman ba officially gwamnati ta kai da shi ba. A matsayinka na ɗan takarar ciyaman ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, lokacin da aka fitar da wannan list ɗin, menene gaskiya abin, ya kaji?
To, abin da yasa ka san shi a wannan gwamna namu ba gwamna ba ne mai ɗumi. In zai yi abu zai yi, in ba za a yi ba kuma ba za a yi ba. A game da abin da ya shahi matsalar kantomomi, ba abu ne wanda za a ce ana sauri ko sai an yi sauri. Duk wanda ka ga yana sauri ya ga sunan shi, to ba mamaki kila bai da manufa mai kyau. Kila manufa ta yi ya kai ga dukiyar mutanen Gusau ko mutanen Zamfara ya yi babakere da ita. Domin in ba kana sauri ba ko kana da wata manufa mummuna game da abin da ya shahi shugabancin da haka son a baka, me kake ma sauri? A ce sai an ƙirƙiri wani list wanda gwamnati ma bata san da shi ba, an yaɗa cewa wai an ba wani kantoma ko za a ba wani kantoma. Kaga wannan ba abu ne mai kyau gaskiya. Na yi Allah wadde sosai da wannan list, saboda bai kamata a ce an samu irin wannan ba, ko da 'yan social media suka yi shi. To kaga abu ne wanda bai kamata a ce an shiga hurumin gwamnati ba, an yi abun da bai kamata ba a ce an yaɗa list irin wannan. Magana ta kantoma a musamman a nan garin Gusau da ma sauran ƙananan hukumomi, magana ce ta ana nan ana tankaɗe da rairaya wurin ganin cewa wane ne za a ɗauko matashi mai jini a jika, wanda kishin mutanen jihar Zamfara, kishin mutanen Gusau ne a gaban shi, ba cika aljihai ne ko tara dukiya al'umma ba ko kwashe dukiya al'umma, wurin ganin cewa matsalolin da wannan gari yake fama da su ɓangare daban-daban, wurin ganin cewa an taka rawa, an yi abin da ya kamata. Kowa ya sani cewa wallahi akwai matsaloli. Yanzu an waye gari yanzu sai a zo cikin garin Gusau a sace mutane. Cikin garin Gusau ba tsira ba, a ce an zo an sace mutane Samur, an zo an sace mutane ina. Kaga shi mai girma gwamna fa mutum ne ɗan adam, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. Dole yana buƙatar ɓangarora da yawa ya samu mataimaka wanda za su taimaka mashi ɓangarora da yawa inda hannun shi bai iya kaiwa su kai. Kantomomi suna da rawa da suke takawa sosai game da abin da ya shafi matsalar tsaro. Domin na sani cewa insha Allah wannan kujera, musamman idan aka ba mu ita, za mu taka rawa sosai, kuma za mu hito babu dare babu rana wurin ganin mun kare dukiya da rayukan al'umma, kuma iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa wannan gari na Gusau Ya samu tsaro kuma an samu aminci wurin ganin cewa a wannan gari na Gusau ya shiga tsara da sauran birane, domin wannan gari shine a babbar ƙaramar hukuma a wannan jiha tamu, amma akwai matsaloli da yawa waɗanda suna buƙatar kulawa ta gwamnati kuma suna buƙatar kulawa ta ƙaramar hukuma. Insha Allah idan dai aka gwada mu, za mu iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa an samu abin da aka so, kuma mutanen garin Gusau sun tabbatar da cewa lallai tabbas an samu shugabancin ƙaramar hukuma mai nagarta insha Allah.
Me muke ciki a game da neman kujerar da kake ta Gusau Local Government?
Eh, tana nan ai, saboda tana nan nake ta ce ma a jaraba mu. Saboda ai akwai mutane da yawa da suke nema kamar yadda ka sani, kila ana magana mutum 10 wani abu ko mutum 20 da wani abu. Amma dai mu muna nan muna nema ga Allah subhanahu wata'ala, kuma mun tsaya gare shi, kuma muna da kyakkyawan zaton cewa insha Allahu a wannan kantomomi da za a yi, insha Allahu mu za a ba, kuma za a gwada mu, kuma insha Allahu za mu hidda kitse wuta, kuma za mu gwada ma al'ummar Gusau cewa ba dukiyarsu mun ka zo mu tara ba, mun zo ne mu yi masu aiki, mun zo ne mu share masu hawayensu ɓangarora da yawa na matsalolin da ake fama da su a wannan gari. Matsaloli ne wanda idan muka ce mu zauna muna zana su yanzu lokaci ba zai bayar ba. Insha Allahu in dai aka gwada mu mai girma gwamna, idan aka gwada mu da kuma ɗaliban a mai girma gwamna, idan aka gwada mu a wannan ɓangare, insha Allahu za mu taka rawa sosai, kuma za mu gwada cewa lallai tabbas ƙaramar hukuma tana da rawa da take iya takawa wurin ganin cewa an samu ci gaban da ake buƙata da ikon Allah.
Honorable Musa Bala, daga ƙarshe menene fata alherin ka ko kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Fata na
kuma na ya ce jihar Zamfara baki ɗaya, musamman na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau inda kake neman
To alhamdulillah, fata na shine mutanen jihar Zamfara kowa ya sani cewa wannan gwamnati Allah subhanahu wataala shi ya kawo ta. Kuma an yi ta maganganu cewa gwamna bai da kowa, ba ɗan kowa ba ne, ba garin ga yake ba, ya huɗu kabarin kaka ne, bai tare da 'yan siyasa, bai da structure, amma Allah subhanahu wataala ya bashi. Kuma bisa ga tausayawa ta Ubangiji da kuma halin da mutanen jihar Zamfara suke ciki da addu'o'in da suke yi, Allah subhanahu wataala ya kawo wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Saboda haka abin da nake kira ga al'umma shine a ci gaba da taya wannan gwamnati addu'a, domin addu'a ita ce makamin mumini, domin akwai maƙiya, akwai mahassada, akwai 'yan kyara waɗanda suna nan suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa wannan gwamnati ba ta yi nasarar da ake buƙata ba. Amma addu'a da al'umma za su ci gaba da yi ma wannan gwamnati shi zai sa wannan gwamnati ta yi nasara, kuma a mai girma gwamna ya samu ƙarfin gwiwa wurin ganin cewa ya sauke nauyin da al'umma suka ɗora mashi, domin mutanen jihar Zamfara suna da kyakkyawan zato ga wannan gwamnati da kuma wannan gwamna, musamman game da abin da ya shafi matsalolin da suke ciki na tsaro da sauransu. Wannan shine kira na ga al'umma.
To muna godiya, Honorable. To masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawa tamu ta kasance tare da Honorable Musa Bala Katai Sauƙi, ɗan takarar kujerar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. A madadin waɗannan gidan kafafen sadarwa da suka kawo muku wannan shiri, a ni da na gabatar nake cewa sai an jima ku. Na bar ku lafiya.